بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yawa za mu tashi a sabi'uha, wato sharuɗan taksir, ƙarƙashin unwanin faslun fi salatil musafir. A baya kaɗan matsala ta 21, yulhaku bi safaril ma'asiya. To akwai ɗan abin nan ƙarin kalma da za ku yi inda ya ce wa kaza idza kana littijara, shine wa kaza idza kana said littijara, ma'anan za ta fi fitowa. Matsala ta 21, wa kaza idza kana littijara, ai idza kana said littijara. Can baya ya ce lilqut, sannan ya ce lillahau. To amma wanda ya zamanto littijara shine ba mu fayyace su sosai ba, sai ku gyara. Wa kaza idza kana said littijara, wato shi ma ba safar masu ya bane. Sabi'uha, muna nan cikin tahrir juz'in farko, abu na bakwai cikin sharuɗan yin ƙasar. Allah ya takhidha safaru amalan la kal mukari was-sa'i wa ashabi sayyarat wa nahwihim, wa minhum ashabu sufun wal mallah إذا كان منزلهم خارج السفينة واتخذوا الملاحة صنعة. وأما إذا كان منزلهم معهم فهم من الصنف السابق، فإن هؤلاء يتمون الصلاة في سفرهم الذي هو عمل لهم، وإن استعملوه لأنفسهم لا لغيرهم، كحمل المكاري مثلا متاعه وأهله من مكان إلى مكان آخر. نعم، يقصرون في السفر الذي ليس عملا لهم، كما لو فارق الملاح مثلا سفينته وسافر للزيارة أو غيرها. والمدار صدق اتخاذ السفر عملا وشغلا له، ويتحقق ذلك بالعزم عليه مع الاشتغال بالسفر مقدارا معتدا به، ولا يحتاج في الصدق تكرر السفر مرتين أو مرات. نعم، ويبعد وجوب القصر في السفر الأول مع صدق العناوين أيضا، وإن كان الأحوط الجمع فيه وفي السفر الثاني، ويتعين التمام في الثالث. Abu na bakwai cikin sharuɗan yin ƙasaru shine kada mutum ya zamanto sana'arsa tana cikin tafiya ne, wato yana samun hanyar rayuwa ne cikin tafiye-tafiye, ba mazaunin gida ba ne. So ta hanyar tafiye-tafiye yake samun hanyar rayuwa. Allah ya takhidha safara amalan la, kada ya riƙi tafiya ya zamanto shine aikinsa. Menene misalinsa? Kalmukari, masu ba da haya, sake kira mukari, kira ne ba da haya. A wancan lokacin ba da hayan dabbobi, raƙuma misali, da a yi tafiya da su. A yanzu ka iya misalta su da matuƙa jirgin sama, tunda nan ya ambaci na jirgin ƙasa. Wasa'i, sa'i shi kuma mai kai wasiƙu daga wuri zuwa wuri, sa'il barid shine mai sa'ayi tsakanin gari zuwa gari, yana aike mene takaddu ko saƙonni. To a nan aikinsu yana cikin yanayin tafiya ne, su wannan mutanen da ya kawo misalinsu, masu ba da hayan dabbobi ko matuƙa jiragen sama, da sa'i wanda ke mu kira shi kamar masinja haka, wanda ke kai kawo tsakanin gari zuwa gari.
Wa ashabu sayyarat, direbobi, mabuta motoci a zamaninmu na yanzu kenan. Wa nahwihim, da makamantansu, kan mutum ya zamanto wannan nan yana so ya yi ƙasaru. Wa minhum, daga cikinsu, ashabu sufun, mabuta jiragen ruwa, wato masu harkar jirgin ruwa, masu aiki wanda ake kira kamar crew haka, masu aiki a cikin jirgin ruwa ɗin. Wal mallah, shi matuƙin shine mallah, matuƙin jirgin ruwa. Idza kana manziluhum kharij safina, idan gidajensu na wajen jirgi ɗin ne, to suna da gidaje amma kuma suna wannan harka ɗin. Sai dai wattakhidhu almilaha sana'a, ko wattakhazu, suka riƙi harkar sifiri a ruwa ko kuma harkar tuƙin jirgin ruwa, suka riƙe shi shine mene sana'arsu. To a nan su ma suna cikin wannan lissafin ta ba su cika sharuɗa ba. To a gaba yake, to amma idza kana manziluhum ma'ahum fa hum min as-sinf as-sabiq. Idan kuma gidajensu na tare da su ne, to su ne wa'incan da suka gabata, kamar Fulani da muka yi misali, masu tashi daga guri zuwa guri tare da gidajensu. So wancan an faɗi lissafinsu, amma wayannan harkar sifiri ne kai, gidansa na wani guri. To in kuma gidansa na tare da shi ne a cikin jirgin, to lissafinsa da wayancan sun zama ɗaya. To dukkaninsu mai hukuncinsu? Fa inna haula yutimmuna salat fi safarihim, za su cika sallah a tafiyar su, allazi huwa amalun lahum, tafiya na aiki, sana'a, tafiya ta sana'a, za su cika sallah. Wa ista'maluhu li anfusihim la li ghairihim, ko da kuwa sun yi tafiyan ne domin ahalinsu, domin kansu, amma dai sana'a tana nan a ciki, ko kuma ba a urfi ba su janye harkar sana'a gare shi ba. To ga misali, wani ista'maluhu li anfusihim la li ghairihim, idan suka yi amfani da tafiya ɗin ga ahalinsu ko ga kawukansu ba waninsu ba, ka hamlil mukari, mai ba da hayar dabbobi misali, mai tuƙin jirgin sama, ya ɗau wane mata'ahu, kayansa, wa ahlahu, da iyalansa, min makanin ila makanin akhar, ya yi sufurinsu daga wuri zuwa guri, ta ya fice daga sifa ta sana'arsa ko bai fice ba? Na'am, yuqassirun fi safar alladhi laysa amalan lahum. So wancan ma bai fice ba, amma idan tafiya ta zamanto ba ta aiki ba ne, za su yi ƙasar. Yuqassirun fi safar alladhi laysa amalan lahum, tafiya wacce ba ta aiki ba ta fice daga sana'a, za su yi ƙasar. Ga misali, kama law farakal mallah masalan safinatahu, matuƙin jirgi sai ya bar jirgin nasa, wa safara li ziyara aw gairiha, ya yi tafiya domin sada zumunci ko makamancin haka. Yanzu dai kaga ba jirgin ba ne, ya zama fasinja ne, wani ne ma zai ɗauke shi. To a nan zai yi ƙasar. To yanzu zai ba mu mizani, abin lura. Wal madar, mizani, abin la'akari, abin lura, sidqu ittikhazil safar amalan wa shugla. Abin lura, abin da yake ma'auni shine ya gaskata akan wannan mutumin cewa ya riƙe tafiya aiki gare shi kuma sana'a, shagalinsa yana shugula. Wato mai urfi za su faɗa in sun ganka, ce sana'a kana cikin tafiya ko ba za su faɗa ba. To ta yaya wannan zai tabbata, wannan sifa ɗin? Ya ce wa tahaqqaq dhalik bil azmi alaihi, ka kudurta niyya, ni yanzu na zama matuƙin jirgi misali, Mal ishtigal bis safar miqdarin mutum, sannan kuma sai ka ci gaba da shagaltuwa da aiki, ka lizimci yin wannan tafiye-tafiye ɗin miqdaran, gwargwadon lokaci, mu'taddan bai, abun dogaro, wato ba wai sau ɗaya kawai ba, a'a, a kai kawo, a kai kawo, har ya zamanto urfin sun gani za su ci a to shikenan, ai ya faɗa, ya zama wannan ne aikinsa, shine mu'taddun bai. Wala yuhtaj ko la yuhtaj fi sidq takarrur safar maratan aw maratan, ba buƙatar sai ya maimaita tafiya ɗin sau biyu ko uku kafin wannan sifa ta tabbata gare shi. Ya fita ya tafiya mai tsayi daga Kano zuwa Lagos misali, aga tafiya ɗaya ce, eh to wannan ma ya wadata, ai ka yi ɗaya da zango, gari zuwa gari, gari zuwa gari. To ba wai sai ka gama ka je Lagos ka dawo kana sannan fita na biyu shine wai yanzu ka yi menene tikrarin safar, a'a, wannan guda ɗaya ma tana iya haifar da wannan sidku ismil mene safar. La yahtaj fi sidq takarrur safar marratayn aw marratayn. Na'am, la yab'ud wujub al-qasr fi safar al-awwal. Tafiya ta farko ya ce bai nesa ta ba mutum ya kasaru. Tafiya ta farko ko da kuwa matukin jirgin ne farko tafiyarsa ba laifi. Ma sidqil anawini aidan, ko da kuwa za a iya kiransa da cewa kaza da kaza ne, yanzu ya zamanto shagalinsa, ya zama sana'arsa, tare da haka in dai tafiyar farko ne zai ƙasar. To sai yake ce ihtiyat istihbaban wa in kana al-ahwat al-jam'u fihi, a tafiyar farkon ma kai mene jam'i, kar kai ƙasar. Wa fi safar ath-thani, ana biyu ma kai jam'i. Wa yata'ayyanu at-tamam fi ath-thalith, a tafiya ta uku to shikenan ba sai kai jam'i ba, sai ka cika shi kaɗai. Masala: man kana shuguluhu al-mukarat fi as-sayf duna ash-shita aw bil-aks, فالظاهر أنه يجب عليه التمام في حال شغله وإن كان الأحوط الجمع. وأما مثل الحملدارية الذين يتشاغلون بالسفر في خصوص أشهر الحج فالظاهر وجوب القصر عليهم. Man kana shuguluhu al-mukarat, wanda aikinsa shine ba da hayar dabbobi ko kuma matuƙin jirgin sama misali, a lokacin ga raƙuma hakan nan su ake amfani da su a yi tafiye-tafiye. To man kana shuguluhu al-mukarat, wanda shagalinsa yani aikinsa, sana'arsa ta zamanto ba da hayar ababen hawa ne, to sai zamanto fi saif duna shita yake, lokacin zafi kawai yake wannan aiki ɗin, amma banda lokacin sanyi. Saif shine lokacin sanyi, shita lokacin snow, lokacin ana sanyi. Au bil aks, ko kuma a'a, fi shita yake tafiya ɗin duna mene, duna saif. Da duk biyun sa'un a lokacin zafi ne yake tafiya ɗin ba a lokacin sanyi, ko kuma a'a, lokacin sanyi yake tafiya tafiyansa ba lokacin zafi ba, to ga hukunci. Fa zahir annahu yajib alaihi tamam, zahirin fata wajibi ne ga irin wannan mutum ya yi mene, ya cika sallah fi hali shugulihi, lokacin tafiyarsa. Wa in kana al-ahwat al-jam' ihtiyat istibaban, ya hada biyu. Wa amma mithl hamal dariya, shine masu aikin karaban, karafta, hamla, wato masu kai kawo a karaban, a karafta. Za a tafi hajji su suke lura da mene, mahajjata. Su a nan su wa'annan wanda harkar su lokacin mausim na hajji ne kawai suke harka, ya su kuma. Wa amma mithl hamaldoriya, kalmar larabci ne, amma da ai kalmar farisanci da larabci hamla suke cewa, to doriya ɗin kuma sai zamanto na farsi ne, wato ma'abucin hamla ko.
Ko kuma wanda aikinsa shine mene? Karabta, karaban na matafiya. To idan irin wannan ne aikinsa fa, allazina yatashagaluna bisafar fi khususi ashhuril hajj, wanda sukan shagaltu da tafiya ne a yaushe? Musamman ko kuma kaɗai lokacin aikin haji, fi ashhuril hajj. To ya hukuncin? Fa zahir wujubul qasri alaihim, su ma dai su yi mene? Qasr, za su yi ƙasar a tafiya ta farko. Matsala: yu'tabar fi istimrari man amaluhu safar ala tamam alla yuqima fi baladihi aw ghairi baladihi 10 ayyam walau غير منوية، وإلا انقطع حكم عملية السفر وعاد إلى القصر. لكن في السفرة الأولى خاصة دون الثانية، فضلا عن الثالثة. لكن لا ينبغي ترك الاحتياط بالجمع في السفرة الأولى لمن أقام في غير بلده 10 من دون نية الإقامة، بل الأحوط الجمع في السفرة الثانية والثالثة أيضا له مطلقا، ولمن أقام في بلده بنية أو بلا نية. A nan yake cewa yu'tabar fi istimrar man amaluhu safar, ci gaba da wayannan da aka ambace su a baya cewa amaluhu menene ko shuguluhu fi safar. To menene sharaɗin ka ci gaba da riƙe wannan sifa ɗin tare da kai? Ta kai yanzu direba ne, kai yanzu matuƙi ne, jirgin sama ne ko menene na ruwa. Menene sharaɗin wannan? Yutabaru, ana la'akari, fi istimrari man amaluhu safar ala tamam, wajen ci gaba da cika sallar irin wannan mutanen, alla yuqima fi baladihi aw ghairi baladihi, kar ya zauna a garinsa ko wani garinsa 10 ayyam. A garinka ko da kwana ɗaya ne, wannan sifa ta kau, za ka yi ƙasaru. Garin da ba naka ba kuma 10 ayyam shine menene ƙarancin ikama da ake faɗi, ƙasar ikama. Alla yuqima fi baladi, kar ya zauna a garinsa, aw gairi baladi, ko wani garinsa, 10 ayyam. In ya zauna a guri na kwana 10, to za ka ji hukuncinsa. Walau gair manwiya, ko da ko ya bijiro ne kawai, shi dama bai niyyar cewa zai biya ta garinsa, bai niyyar cewa zai je wannan guri ya kwana 10 ba, shine gair manwiya. In ya faru haka fa, ka je garinka ka biya ta garinka, ko kuma ka je wani garin da ba naka haka kwana 10, ya za ka yi? Inqata hukmu amaliyati safar. To wannan hukunci na baya da aka ce za ka riƙa cika sallah, ka zamanto an shugulo fi safar, yanzu ya yanke. Inqata hukmu amaliyati safar, wannan ya yanke. Wa ada ila al-qasr, to tafiyar ka ta farko da za ka fita, za ka yi ƙasar. Lakin fi safar al'ula khassa, za ka yi ƙasar ne a tafiya ta farko bayan ka kwana 10 a wani gurin, ka canza wancan sifa ta mene? Amaluka fi safar. Lakin fi safar al'ula khassa duna thaniya, fadlan an thalitha. Tafiya ta farko da ka yi kwana 10 a wannan guri da ka fita, to sai ka yi ƙasaru, amma ba tafiya ta biyu ta uku ba, a'a. Ko kuma ka biya ta garinka, to in ka fita tafiyar farko bayan ka biya ta garinka, nan ma za ka yi ƙasaru. Fi safar al'ula khassa, tafiyar ka ta farko bayan ka yanke wancan unwanin farko. Lakin la yanbaghi tarkul ihtiyat bil jam', nan ma dai ihtiyat mustahabi kai jam'i fi safar al'ula, tafiyar farkon ma kaka ce za ka yi mene? Kasarun ka gaba gadi. Liman aqama fi ghairi baladihi 10, ga wanda ya zauna a garin da ba nasa ba kwana 10, min duni niyyatil iqama, haka kawai ya bujiro masa, da bai yi niyyar cewa zai kwana 10 a tafiya din ba, akan hanya ba, sai kawai bujiro masa, to ihtiyat istihbabi kai jam'i. Bal al ahwat al jam' fi safar ath-thaniya wa thalitha, hatta biyu ta uku ma kar ka tafi kai tsaye ga mene? Ga cika sallah, su ma kai jam'i mutlaka a dukkanin fuskoki, ko da niyya ko ba niyya.
Waliman akama fi baladihi bi niyyatin aw bila niyya, haka na shi ma wanda ya saura a garinsa da niyya ko ba niyya, shi ma jam'i din shi yafi. In aka ce baladi ana nufin mahaifa, ko da yake ƙarin bayani zai zo, kana iya mallakan sama da ɗaya. Masala, law lam yakun shughluhu safar lakin arada lahu arid fasafara asfaran adida yuqassir, kama law kana lahu shughlun fi baladin وقد احتاج إلى التردد إليه مرات عديدة، بل وكذا فيما إذا كان منزله إلى الحائر الحسيني مثلا مسافة ونذر أو بنى على أن يزوره كل ليلة جمعة، وكذا فيما إذا كان منزله إلى بلد كان شغله فيه مسافة ويأتي منه إليه كل يوم، فإن الظاهر أن عليه القصر في السفر والبلد الذي ليس وطنه. Ƙarin bayani ce lam yakun shughluhu safar, mutumin da ba matuƙin jirgi ba ne, ba direba ba ne, ba mai ba da hayar ababen hawa ba ne, aikinsa sana'arsa ba tafiya ba ne, ko kuma ba muƙaddima ba ne, tafiya ba muƙaddima na sana'arsa. Lam yakun shughluhu safar lakin arada lahu arid, sai wani abu ya bujiro masa wanda wannan abun ya haifar masa da mene, fasafara asfaran adida, ya bujiro masa sai zamanto ya yi tafiye-tafiye ba ma tafiya sau ɗaya ba. To yaya? Ya ce yukassir. Kaga wancan direba da wane da wane an ce mene ya cika sallah, da amma shi wannan duk da gashi asfara adida ya yi tafiye-tafiye, amma dai ya yi mene yukassir, zai yi kasaru. Har yanzu wato shi sifarsa ba ta zama ta sana'a ba ne, a wani abu ne kai ka. To ga misali, kama law kana lahu shugul fi baladin, yana da wani aiki a gari, a wani gari, wa kad ihtaja ila taraddud ilayhi, to sai zamanto ya buƙaci ka kai kawo zuwa wannan gari ɗin marrat adida, so da yawa, yana da wata buƙata a garin, zuwa sau ɗaya ba zai biya masa buƙata ba, zuwa sau biyu. Ma misalta da mai neman admission ne, mai neman aiki ne, wani lokaci za ka yi ta zuwa interview, ka shiga layi, baka sani ba yau za ka samu gobe, wannan zuwan ne ko sai gaba. So wani abu dai ya kai ka can, ko kuma ina da mara lafiya ina kwance a gurin, na kan je in duba shi misali. So irin wannan da tafiya ta bijiro maka, wa kad ihtaja ila taraddud, ka buƙaci kai kawo zuwa wannan gari din marrat adida, sau da yawa, to shi ma ƙasar za ka yi. Wa kaza fi ma idza kana manzilu ila al-ha'ir al-husaini, ko kuma wanda gidansa yake mene Karbala, wajen kabarin Imam al-Husaini, shi ne ake kira Ha'ir al-Husaini, wanda gidansa yake Karbala masalan, kuma ya kai masafa daga inda zai yi tafiya ɗin, ya kai masafa. Wa nazara aw bana ala an yazurahu, daga inda zai tafi Karbala ɗin ya kai masafa, sai ya yi gini, ya yi niyya a kan cewa zai ziyarci Imam Hussein yaushe? Kulla lailat juma'a. Haka ne? An yazura kulla lailati juma'a. Gashi da ya kai masafa, amma kowane mako zai yi tafiya ɗin. Da yaya? Shi ma yukassir. Gashi zai yawaita tafiya ne fa, amma wannan ba zai ba shi wancan sifa na cewa ya zama to tankar direba ko matuki ba. Wa kaza, wani misalin kuma, kuma za kana manzilu ila baladin kana shughluhu fihi masafa, gidansa da inda zai riƙa tafiya aiki ko kuma inda yake da wata buƙata, kana shughluhu fihi masafa wa ya'ti minhu ilaihi kulla yawm, yakan fito ya je wannan guri din, shugul ya ambata a nan. Fa inna zahir anna alaihi al-qasr fi safar wal balad alladhi laysa watana.
Zai yi ƙasaru a wannan tafiya ɗin. A nan shugul ba zai zamanto aiki na gwamnati ba, wani shagali, wata buƙata ta taso ma kake ta wannan kai kawo ɗin. Wal balad allazi laysa watanahu, ko kuma inda ya zamanto ba garinka ba ne kake wannan kai kawo ɗin saboda mene? Wata buƙata. In dai garinka ne, dama ba maganar ƙasar. Masala mimman shuguluhu safar: الراعي الذي كان الرعي عملا، سواء كان له مكان مخصوص أو لا، والتاجر الذي يدور في تجارته، ومنه السائح الذي لم يتخذ وطنا وكان شغله السياحة، ويمكن إدراجه في العنوان السادس، وكيف كان يجب عليهم التمام. A nan yake ce a matsala ta 20, mimman shuguluhu safar arra'i, wannan da ake lissafa su a cewa hukuncinsu yana cikin tafiya ne, wanda muka yi misali da direbobi ko matuƙa jirage, to daga cikinsu akwai ra'i, makiyayi, mai kiwo, shi ma hukuncinsa tamkar irin waɗannan ɗin. Mimman shuguluhu safar arra'i, wani makiyayin, alladhi kana ra'yu amaluhu ko amala, wanda kiwo ya zamanto aikinsa ne, sawa'un kana lahu makan makhsus aw la, yana da guri takamamme ko kuma bai da guri takamamme, shi ma dai hukuncinsa irin waɗancan, ba ƙasar. Wattajir allazi yaduru fi tijarati, da attajiri ɗan kasuwa wanda yake mene? Zagaye garuruwa, bin garuruwa a nau'in kasuwancinsa. A karkara inda a kasuwa ke ci ko kuma dai shigen haka nan ne sai ya je yau ina ne kasuwa take ci, irin wannan ƙananun kasuwoyi ɗin. Kano kasuwa tana ci yaushe? Akwai ranar da ba ta ci? Da shi ne ƙananun garuruwa su suna da ranakun mene? Kasuwa. To sai ya zamanto irin wannan attajirin ɗan kasuwan shi yana zagayawa ne irin waɗannan garuruwa. Wattajir allazi yaduru fi tijaratihi, shi ma babu mene? Kasaru. Wa minhu sa'ih, daga cikin wannan hukunci sa'ih, tourist, masu yawon buɗe ido, shine sa'ih, wanda ke yawon buɗe ido. Suna kiransu tourist ba, wanda ke harkar tourism, to shi ma hukuncinsa irin wannan. Allazi lam yattakhiz watanan, wanda bai riƙi gari ba. Wa kana shughluhu siyaha, lamarinsa sai ya zamanto shine mene? Yawon buɗe ido. Tourism sai ya zamanto shine shagalinsa. Turawa sun fi yin wannan. Wa yumkin idrajuhu fil unwan as-sadis, ya ce wannan za mu iya sa shi a lamari na shida, wanda ya ce an la yakuna min allazina buyutuhum ma'ahum, ya ce shi ma hukuncinsa zai iya shiga cikin waɗancan. Wa kaifa kan, kuma ya lamari ya kasance, yajibu alaihim tamam, babu kasaru gare su. Thaminuha, sharaɗi na kasaru na takwas, wusulu ila mahalli tarakhus, fala yukassir qabla, wal murad bihi al makan alladhi yakhfa ko yakhtafi alayhi fihi al adhan aw yatawara anhu fihi al judran wa ashkaluha la ashbahuha, wala yutrak الاحتياط في مراعاة حصولهما معا، ويعتبر أن يكون الخفاء والتوازي المذكور أن لأجل البعد المذكوران لأجل البعد لا عوارض أخرى. Abu na takwas, wala Allah shine kusan na ƙarshe a cikin sharuɗa ɗin. Wusulu ila mahallin tarakhus, mutum ya isa inda ake ce mahallin tarakhus, wato gurin da aka yi maka rangwame ka fara yin ƙasar inda za ka fita daga garinka ne, ana kiransa mahallin tarakhus. Ba wai daga gidana zan fara ba, sai na kai bayan gari, to zai tantance bayan gari a ina. To wannan guri ana kiransa mahallin tarakhus.
Gurin da aka rangwame ka fara. Idan na dawo daga tafiya ma na kawo wannan gurin, to daga nan zan dakatar da kasaru. Nan ne mafarinsa, nan ne kuma mene inda za ka aje, shi ne ƙarshensa. Shi ne sharaɗi na ƙarshe na kasaru. Fala yuqassir qablahu, gabanin isa ga wannan guri da ake kira mahallin tarakhus ba zan yi kasaru ba. Wal muradu bihi, me ake nufi da mahallin tarakhus? Me ma'ana ko fassaran mahallin tarakhus? Ga bayaninsa. Wal muradu bihi al makanu alladhi yakhfa alaihi fihi al adhan. Ɗaya kenan, gurin da za ka daina jin kiran sallan wannan gari ɗin, shine mahallin tarakhus. In azan aka yi kiran sallah daga wannan garin, to kaka inda muryar kiran sallah ba za ta isa gare ka ba. Shar'i na farko ke. Aw ya tawara anhu fihi aljudran, ko kuma ganuwar garin za ta zama ta yi mene, ta ɓoye gare ka. Da sharuɗa biyu ne: azan ba zai isa kunnuwanka ba, idanuwanka ba za su ga ganuwar garin ba. Sun kai wannan guri shi ake kira mahallin tarakhus. To daga nan sai ka fara ƙasar. In ka dawo ma nan za ka bar ƙasar. Judran wa ashkaluha wa ashbahiha, ganuwar da shakalin ganuwa ɗin da mene abubuwan da idanunka zai iya baka na cewa sura ce ta ganuwa, duk su ɓace. In suka ɓace, to sannan sai ka fara ƙasar. To ya ce wala yutrakul ihtiyat fi mura'at husulihima ma'an. Ya ambaci sharuɗa biyu ne, ya ce ba za a bar ihtiyat ba wajen ganin biyun duka sun tabbata kafin in yi kasaru, in fara kasaru. Wani wurin na je ba a zan, amma ina iya hango alamun ganuwa, ya ga da saura. To ihtiyat a nan sai duka biyun sun tabbata. Tukun ويجب أن يكون الخفاء والتواري المذكوران لأجل البعد. Wannan sharuɗa biyu da aka faɗa, khafa'ul mene azan da tawaril judran, wato rashin jin sautin mu'azzin da kuma ɓoye ganuwa almaskon, wannan sharuɗan biyu yutabar an yakun li ajlil bu'ud. Da wani dalili ne yanzu ba na jin azan ne? Ya zama saboda nisa ne, ba wani mashin ne aka ta mai ƙara ba ko motoci menene gyaran hanya, a'a, ba ya saboda wani abu daban ba ne, a'a, nisa ne ya sa yanzu ba na jin azan. Ganuwar ba menene ƙura, hayaƙi da sauransu, a'a, ba wannan ba, board, saboda na zama nesa da gurin shi yasa ba na ganin ganuwa. La awari da ukhar, ba wai wasu sabubba daban ba ne suka haifar da rashin jin azan ko rashin ganin ganuwa. Matsala kama ana yutabar fi taqsir alwusul ila mahall at-tarakhus idza safara min baladihi, فهل يعتبر في السفر من محل الإقامة ومن محل التردد 30 يوما أو لا؟ فيه تأمل، فلا يترك مراعاة الاحتياط فيهما. So wannan dangane da fara tafiya ne. To ci gaba fa, ka je garinka, ka biya garinka, to yanzu ka fita za ka ci gaba da ƙasar ko sai ka kai mahallin tarakus? Ka sami wani gari da ka kwana 10, ta yanzu za ka fara ƙasaru bayan ka bar wannan gurin. Shi kuma ya sai ka yi la'akari da azan da sauransu, kana da mahallin tarakus a irin wannan yanayi ko babu? Kama annahu yutabar fi taqsir, ya ce kamar yadda ake la'akari kafin mutum ya yi ƙasar alwusul ila mahallin tarakhus, sai na isa gurin da aka yi mun rangwame. Idza safara min baladihi, wato wannan idan daga gari na ne. To yanzu tambaya, fa hal yutabar fi safar mahall kama, idan na je wani garin na kwana 10 ko kuma na biya a hanya, shi ma sai na yi la'akari da mahallin tarakhus koko? Fa hal yutabar fi safar min mahallil iqama wa min mahallin taraddud 30 yawman aw la? Fihi ta'ammul, ya ce akwai abin lura. Fala yutrak mura'at al-ihtiyat fihima, Nan ma a yi ihtiyat, a kiyaye, a ga an kai mahallin tarakhus kafin a fara. Menene taraddud 30 yawma? A fikin mu akwai yanayi wanda in ka je guri baka san kwana ɗaya za ka yi, biyu, uku, kai ta yin haka haka kai kwana nawa? 30. To daga nan shikenan babu ƙasar kuma. To shine a fikiyu za ka yi ta niyyar kwana 9, kwana 9. Dan duk lokacin da ya tabbata ka je wuri za ka kwana 10, to ba magana ƙasar, shine ikama. To amma wannan yakan faru ga matafiya, musamman hajji. Wani lokaci na dai an dai kira ni na zo, amma yau zan tashi, gobe baka sani ba. To wani lokaci in aka samu matsala za ga kwanakin suna da yawa. To shine ake ce mahallu taraddud 30 yawma, kada wuce kwana 30 ƙasar da za ka irin wannan wurin. Ka wuce 30, to shi ko da sallah ɗaya ne sai ka cika. Masala kama annahu min shurutil qasr في ابتداء السفر الوصول إلى حد الترخص، كذلك عند العود ينقطع حكم السفر بالوصول إليه، فيجب عليه التمام، والأحوط مراعاة رفع الأمارتين، والأحوط الأولى تأخير الصلاة إلى الدخول في منزله، والجمع بين القصر والتمام إن صلى بعد الوصول إلى الحد. وأما بالنسبة إلى المحل الذي عزم على الإقامة فيه، فهل يعتبر فيه حد الترخص فينقطع حكم السفر بالوصول إليه أو لا؟ فيه إشكال، فلا يترك الاحتياط إما بتأخير الصلاة إليه أو الجمع. To nan kuma dangane da barin sallah, ka tafi daga hadda tarakhus ka fara kasarin ga ka tafi, to in ka dawo fa? Yace kama annahu min shurutil qasr fi ibtida'i safar, kama yadda ya zamanto daga cikin sharuɗan ƙasar a farkon tafiya shine mene? Alwusul ila haddi tarakhus. Farkon tafiya kenan, ka kai wannan haddi da aka yi maran gama. Kazalik inda al'aud, yace haka lamarin yake lokacin da ka dawo gida, yanka fi hukumar safar bil wusul ilayhi, hukuncin safaru, hukuncin kasaru yana yankewa daga ina? Inda ka dawo wannan guri. Hukuncin matafiyan ya yanke. Fa yajib alaihi tamam, inda haka ka wannan guri to wajibi ne ka cika sallah. Wal ahwad mura'at raf'il amarata, amma ihtiyaj shine kai la'akari da mene? Kawuwan wa'annan abu biyun duka, alamu biyun shine mai da mai da azan da wane da juduran, shine amaratain, alama, amara bi ma'ana alama. Wal ahwad mura'at rafil amaratain, wal ahwatul aula, ihtiyaj da yafi, ta'khiru salat ila dukhul fi manzilihi, ka jinkirta sallah. In ka zo irin wannan wurin ba lalle bane kai sallar ka a gurin, ka bari sai ka shiga ina? Gida. Ka shiga gida me za ka yi? Cikawa. Yanzu ka dawo daga tafiya za ka cika. Ahwatul aula, idan lokaci ba zai fice ba, wato ta'khiru sala ila dukhul fi manzilihi. Sannan wal jam'u bayna al qasr wat tamam in salla ba'da al wusul ila al hadd. Har yanzu wani ihtiyat din shine mene? Jam'u, ka hada biyun, bayna al qasr wat tamam in salla ba'da al wusul ila al hadd. In ka ta sama yin sallah bayan ka isa mene? Haddin tarakhusa, dawowa. To ga ihtiyat, ko ka bari sai ka isa gida, da sai ga lokaci zai kure, a nan ɗin za ka yi sallah, ta yi ce ihtiyat ka yi jami'i. Wa amma bin nisba ila al-mahall alladhi azama ala al-iqama fihi, nan kuma ba garin ka bane, wani gari ne ka je za ka kwana 10, to shi kuma ya fa hal yu'tabar fi hadd tarakhus? Shi ma za a la'akari da hadd tarakhus in ka dawo, ka fita daga wannan gurin ka dawo, za a yi la'akari da hadd tarakhus. Fa yankata hukmu safar bil usul ilayhi aula? Yanzu da ka dawo hukuncin safar, hukuncin tafiya zai yanke saboda hadd tarakhus na wannan garin da ka kwana 10 koko? Fihi ishkal, yace akwai Iskali. Fala yutrakul ihtiyat. Za ka yi ihtiyat. To ya menene ihtiyat? Imma bi ta'khiri salat ilayhi, ka jinkirta sallah sai ka shiga garin, ba ka yi a wurin haddin tarakus ba. Awal jama, ko kuma ka yi jam'i, ka cika, ka kuma yi mene? Ƙasar. Mas'ala: المدار في عين الرائي وأذن السامع وصوت المؤذن والهواء هو المتوسط المعتدل. Menene abin la'akari, menene ma'auni dangane da mai ganuwa da za ka duba, azan da za ka ji da kunnuwanka, da kuma mene hawa, iska da za ta isar maka da abin nan sauti ɗin? Menene abin lura a nan? Ya ce wal madar fi ainihin ra'i, abin lura, abin la'akari shine idan ka kai mukallaf, ba idon wani da zai gano maka ba. Alhamdulillah, ba makaho ba ne kai, ballantana ka yi dogaro da masu gani. A kana da idanuwanka, to da su za ka kalli ganuwa ɗin. Shine sharaɗi na farko, ainihin ra'i. Udni sami, kunnen shi mai jin azan ɗin, da shi za ka yi aiki, ba wani ya ji maka ba, da kunnenka. Sautul mu'azzin, sautin shi wannan ladani ɗin, ya zamanto kai ne ka ji. Wal hawa, iska da za ta kawo maka abin, shi ma ya zamanto kai ne ka fahimci haka. To a nan ya ce huwal mutawassitul mu'tadil. Wani yana da kaifin basira sosai, idan nasa yana da abin nan kaifi, zai iya hango daga nesa. Saboda haka sai ya daɗe yana tafiya bai bar ganin ganuwa ba. Shine a nan yake so ya ba mu mizani. Ya ce almadar huwa mutawassitul mu'tadil, tsaka-tsaki ake nema, da mai kaifin ji ɗin zai daɗe bai bar jin azan ba. A'a, kai ma ba kai ne za ka yi hukunci da naka ba. Idanuwan shi ma a'a, ba su ba. Sai ka samu na mutawassit, na mutane wanda suka zamanto tsaka-tsaki. الأقوى أن الميزان في خفاء الأذان هو خفاؤه بحيث لا يتميز بين كونه أذانا أو غيره، وينبغي الاحتياط فيما إذا تميز كونه أذانا لكن لا يتميز بين فصوله، وفيما إذا لم يصل إلى حد خفاء الصوت رأسا. Har yanzu dai 'yan abin nan cikatan bayani dangane da yanda mutum zai tabbatar da cewa ya yi aiki da wannan hukunci ɗin. Ya ce almizan shine madar, al'aqwa an almizan, ma'auni, fi khafa'il adhan, wajen ɓuyan kiran sallah ɗin, wato daina jin kiran sallah ɗin. Menene abin la'akari? Huwa khafa'uhu, ɓuyansa, bi hais la yatamayyaz baina kawni adhan aw ghayr, ta yanda ba za ka iya rarrabe tsakanin cewa shin wannan kiran sallah ɗin har yanzu nake ji ko ba shi ba. To ga wannan haddi shi kenan, bata baka da tabbacin cewa kiran sallah ne. Khafa'ul adhan bi hayth la yatamayyaz baina kauni adhanan aw ghairi. Inda ka kai wannan haddi baka iya rarrabe tsakanin cewa wai kiran sallah nake ji ko ba shi ba. Wa yanbaghi al-ihtiyat, to ga inda zaka yi ihtiyat. Fi ma idza tamayyaza kaunu adhanan, kiran sallah ne, har yanzu muryar ladan ne. Lakin la yatamayyaz baina fusuli, sai dai ban sani ba, ashhadu an la ilaha illa yanzu yake cewa ko kuma mene, ashhadu anna Muhammadan. Wato ba ka rarrabe wayannan gaɓoɓi gaba gaba, ka dai tabbata azan ne, amma yanzu baka san ina ba ne azan. To nan sai kai ihtiyat fi ma za تميز كونه أذانا لكن لا يتميز بين فصول، وفيما إذا لم يصل إلى حد خفاء الصوت رأسا. Tsakanin wannan da kuma wanda baka ma kai ga yanda gaba ɗaya wannan sautin ya yanke ba, to nan sai kai jam'i, sai kai ihtiyat. Amma inda ka kai inda sauti yanke, to shine inda hukuncinka zai fara aiki.
لو لم يكن هناك بيوت ولا جدران يعتبر التقدير، بل الأحوط ذلك في مثل بيوت الأعراب ونحوهم ممن لا جدران لبيوتهم. Kaddara babu judran, babu ganuwa, garuruwan da ba ganuwa. Law lam yakun hunaka buyutun, babu gidaje, wala judran, babu ganuwa, to me za a yi a irin wannan guri? Yu'tabaru taqdir, ka kaddara cewa da gari ne wanda yake da ganuwa, to zuwa wani haddi ne zan zamanto na daina ganin ganuwa, shine takdir. Yu'tabaru taqdir, bal al ahwat dhalik, ihtiyat shine haka din, fi misli buyutil a'rab, gidajen Larabawan ƙauye, karkara misali, ba kasafai ake ganuwa ba, wa nahwihim, da makamantansu, mimman la judran li buyutihim, duk inda babu judran to takdiri za ka yi, inda ba ganuwa. Masala: law shakka fil bulugh ila hadd at-tarakhus bana ala adami fayabqa ala at-tamam fi adh-dhahab wa ala al-qasr fi al-iyab, illa idha istalzama minhu mahdhur كمخالفة العلم الإجمالي أو التفصيلي ببطلان صلاته، كمن صلى الظهر تماما في الذهاب في المكان المذكور وأراد إتيان العصر في الإياب فيه قصران. Matsala ta ƙarshe da yake lokaci ya kure kuma ɗaya na da tsayi, yake ce law shakka fil bulugh, idan mutum ya kokwanton shin ya isa haddin tarakhus ɗin ko bai isa ba, ya isa wannan gurin da ake masa rangwame ya fara yin raka'a biyun ko bai kai ba, bana ala adamihi, ya gina akan cewa bai kai ba, fa yabqa ala tamam fi dhahab. So in dai dama yanzu ne ya fice daga garin nasu zai tafiya, to ya ci gaba da cika sallarsa, kar ya fara ƙasar. Wa alal qasr fil iyab, in kuma yanzu ne ya dawo daga tafiya a irin wannan wuri da yake shakku, ya ci gaba da ƙasar. Wa alal qasr fil iyab, iyab shine dawowa, illa idza stalzama minhu mahzur, sai dai idan yin hakan zai tilasta maka mene, wani abun da ake gudu. Me mahzur din? Gashi nan zai bayani. Ka mukhalafatil ilmi al-ijmali, wanda zai zamanto ya saba wa ilmul ijmali. Wannan usul kenan. Kowannan kowannan shine ilmul ijmali. Tabbas kowannan kowannan tsakanin kofi biyun nan ɗayansu najasa ne, wannan ana ce ilmul ijmali. Menene ilmul tafsili? Wannan kofin yana da tsafta, wannan kuma yana da najasa, shine tafsili. Fi muqabil mene? Ijmal. Ijmal a dunkule, ko wannan ko wannan. Sai ya kawo guri wanda ilmul ijmali zai iya tilasta masa mene? Mahzuri, aw tafsili, ko ilmul tafsili. Bi butlani salatihi, in yi aiki da wannan abinda imam ya ce masa yana halin mene? Shakka, ya ginu akan abinda yake ko cikawa ne inda daga gida ya baro gida, ko kuma ƙasar ne inda dawowa ya ce ta. Amma wannan hukuncin idan zai haifar maka da mukhalafatu ilmul ijmali ba za ka yi ba, ko mukhalafat ilmin tafsili ba za ka yi ba. Kaman sallar zuhur tamaman, ƙarin bayani kenan. Ka yi sallar zuhur tamaman lokacin mene da za ka bar wannan gurin, fi dhahab, kusa da garinka kenan. A wannan gurbi ɗin sai ka cika sallah fil makanil mazkur wa arada ityanul asr. To yanzu da ka dawo wannan gurin sai ka so ka yi mene? Fil iyab fihi qasr. Ka dawo yanzu kana so ka yi la'asar a wannan gurin, ko kuma kana so ka yi mene? Raka biyu. Bayan ɗazu da kai zuhur ɗin raka nawa kai? Huɗu. To yanzu kan ka ga Aisha ko ya kau. Alhamdulillah rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yawa.
Shida saura kaɗan, tambaya ɗaya ko biyu. Na bismillah. A zamanin da ne in za a yi tafiya ba motoci lokacin. Sai menene motocinsu? Rakuma. Rakuma. Da irin wannan yanayi su ma masu harkar irin wannan zai zamanto hukuncin su hukuncin dabbobi.